Bai san wannan yana da dawabi, tana da sharuɗai da ya kamata wani kai musulmi ka sani. Wannan kuma wajibi ne ɗaiɗaikunmu, mu talakawan Nijar da jagororinmu, dole ne gaba ɗayan mu sai mun kafu akan wannan ka'ida kayan Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar wannan ka'ida. Wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu, ya kuma Allah, shine nesantar zunubi da kuma barin bayyana sabon Allah a hili. Wannan na sa mutane su samu kansu cikin tashin hankali in dai ana irin wannan. Idan aka nisanci wannan kuma na sa mutane su samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Abin da ke nuna mana haka, Allah ta'ala ya ce mana: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Kaga abin da yake samun ku na musibu, na tashin hankali, na hare-hare, na abubuwa, Allah ya ce na daga cikin abin da hannayen ku suke aikatawa, ai na daga cikin abin da ɗaiɗaikun ku suke aikatawa na zunubi, na saƙo, har ma na bayyana saƙo a ƙarara. Mutane suna bayyana saɓa ma Allah a ƙarara, a hili, ba kunya ba tsoron Allah subhanahu wataala. To irin wannan mutane suke jayo ma sauran al'umma musibu da tashin hankali da fitintunu ba a fargaba, domin ita fitina dama in ta zo ba ta takaituwa akan wanda ya jaye ta kare. Allah ta fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo kowa ba take gaba ba da wanda yayi da wanda bai yi ba. To don haka nesantar zunubi na iya ainihin sa mu samu zaman lafiya. Yin zunubi a hili a ƙarar na iya jawo mana fushin Allah subhanahu wataala. Kuma a haka ma Allah ya ce wa ya'fu an kathir. A haka ma Allah yana rungume. Inda Allah zai kawo mana duk abin da ake aikatawa a wannan ƙasa samu, a wannan garin namu da sauran garuruwa, wallahi abin da Allah da ya wuce nan yanzu wani zance ne ake da ba wannan ba. Amma Allah saboda halim ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, sai yake afuwa, yake kau da kai akan sauran abubuwan da muke mata. Mu duba mu gani abubuwa da ake gari, musamman a wannan gari namu nan yabe da muke ci, za mu ga irin sabon Allah da ake yau da kullum, dare da yini. Musamman mu ɗauki misali guda, irin abin da ake na sabon Allah na waƙe-waƙe da raye-raye akan titunan garin Niamey da wurare daban-daban, irin ramfon da sauransu. Idan ka bi misali wannan ramfon na kusa da mu, wannan na Francophonie, inda wuri ne aka keɓance kawai na lalata da raye-raye da shagolanci, wanda ke sabon Allah ne kuma a ciki. Idan da za ka meke tuturwa bisa san metar kayan ka kai ramfuwan tarwa, gurub-gurub da za ka samu na orchestra na kiɗa da waƙa da dare, ba san adadin da za ka ƙirga ba. Kuma a daidai lokacin da wai muke fama da hare-hare, muke fama da 'yan bindiga a cikin ƙasarmu, wannan na neman tuƙa da warwara. Yaushe muke son Allah ya kama ɗauki, amma muna saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma nan muna bayyana sabon ƙarara da irin kuma duk inda aka yi kiɗa da waƙa, aka yi rawa tsakanin samari da budurwa, aka zo tsireci, wani abin da ya kawo sai zina da alfasha da luwaɗi, abin da ke faruwa cikin al'ummar mu. Ai kowa yana labari abin da ke faruwa na ainihin luwaɗi, namiji jema namiji, mace ta jema ainihin mace, wanda ana kama mutane, mutane suna bayyana. Akwai wani ba Allah ma'aikacin gwamnati yana kama shi, ya lalata yara guda biyu, aka kama shi kawai sai kai shi aka yi ya biya tara ya hito ke yawonsa. Idan ana irin wannan a gari, ya sa Allah bai kama da wani laifin nan ba? Sannan da yawa da mun sayan labarin da ake ciki na al'amura ga sunan dai, sai zai mu ce Allah ta'ala ainihin ya ji kanmu da sauran irin abubuwa da ake na sabon Allah. To don haka mu guji sabon Allah, musamman ma mu huto mu bayyana sabon Allah kamar ba mu tsaron kowa, kamar ba mu da Allah da yake kallon mu. Bayan da Manzon sallam ya ce: "Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin." Dukkanin al'umma ta ana mata afuwa akan abubuwan da take, sai mutane da suka zo karara karara suna bayyana wa alanan. To irin wannan mutane suna da fushin Allah subhanahu wataala tun a nan duniya, haka idan ba su tuba suka je gaban Allah subhanahu wataala. Sannan ya kuma yi Allah, kun ga ainihin daga cikin sunnan Allah subhanahu wataala akan bayinsa, shi Allah ba zai canza muku ba daga hali zuwa hali, daga yanayi zuwa yanayi, sai kun canza wa kanku. Wannan sunna ce ta Allah akan bayi a gare mu kenan. Allah ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah baya canza ma wasu mutane akan abin da suke ciki har sai sun canza da kanmu. Tunda Allah ya yi mu musulmai masu hankali, masu hangen nesa, kuma Allah ne ya nuna mana hanyoyi idan da muka bi za mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Amma kuma sai muka gibi, kuma a kullum muna fatan mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. A'a, mu kama hanyar zama.